Maraba lale, sannu da zuwa ɗana, sannu da zuwa, zo ka zauna nan kusa da ni. Na san ka gaji sosai. Amma sai dai ban gaya maka ina buƙatar 'yar aiki ba. Duk tsufan nan nawa ina iya yin aiki na fa. Ya na ganka kuma tafi da 'yar aiki haka? Kai. Yanzu ni ba abin mai da ita ba. To ta ina ma?
Mama, wannan fa ba 'yar aiki ba ce, ki yi haƙuri mama, ki yafe mini. Na yi aure ba tare da sanin ki ba. Ita ɗin matata ce.
Ba zai yiwu ba, ba yanda za a yi ka auro mini mace 'yan Najeriya ka ɗauka kuma zan yadda da ita. Shi kenan, kai ɗin ɗana ne. Na haƙura, na karɓe ta a matsayin sarkata. Allah ya sa albarka.
Kaka, bari na yi maza na gama abincin nan, na ga rana ta fara fitowa. Na san yanzu kwastomomina suna can cikinsu cike da yunwa, suna ta jiran abincina. Yauwa jikata ɗiya albarka, maza maza ki je. Ni ma kin ga yanzu wannan gyaɗan nake ɓare miki ita. Gobe idan za ki miya taushe kin ga kin riga kin huta, ba sai kin siyo gyaɗa ba. Kin ganta nan da yawa daga maƙota aka kawo mini. Ladi ce ta dawo daga ƙauye shine ta kawo min ita tsaraba. Husna ta yi murmushi sannan ta gama girka abincinta, ta sa a cikin mota sai kasuwa. A lokacin da ta je kasuwa bata wani daɗe da zuwa ba, sai ga mutane masu yawa sun rufe ta domin kowa ya daɗe yana jiran daddaɗan abincinta. Kaf kasuwar Kumurci babu abincin da ake so a ci kamar abincin Husna, saboda tana da tsafta sannan kuma abincinta babu tsada, ba ta tsawwalawa. A kasuwar Kumurci akwai wani Ba'indiyan mutum. Kamfanin da yake aiki da shi a Indiya ya turo shi kasuwar Kumurci domin su kawo kayayyaki. Kullum babu abincin da yake so ya ci sai abincin Husna. Kowace rana ta Allah sai Ayan ya je gurin Husna ya sai abinci. Sai Ayan yake cewa da ita, Husna, kwana biyu na ga Husna, lafiya na ga kwana biyu biki fito ba? Mun yi kewar abincinki sosai. Allah ya sa dai lafiya ƙalau kike. Husna ta yi murmushi sannan ta ce da shi, lafiya ta ƙalau Ayan, ba na jin daɗi ne, na ɗan yi zazzaɓi kwana biyu. Hakan ya sa ban iya fitowa na zo kasuwa ba. Ayya, Allah ya ƙara miki lafiya. Ayan ya sai abincinsa ya tafi. Kullum haka yake yi, kullum sai ya zo gurin Husna ya sai abinci. Amma idan ya gama siyan abincin, sai ya daɗe yana kallon ta kafin ya tafi. Wata rana a yayin da Husna take zubawa Ayan abinci, sai take yin tunani a ranta. Shin wai wannan me yake kallo ne? Isai abincinsa ya tafi mana. Ba ta son wannan kallon da yake mata. Ta gama zuba abincin ta bashi, sai ya samu guri ya zauna, sai yake cewa da ita, idan ba za ki damu ba Husna, me zai hana mu yi aure? Wallahi tun ranar da na ganki nake tsananin tausayinki, nake kuma ƙaunarki. Duba ga yadda kike da tarbiyya, ladabi da biyayya, ba kamar sauran masu sai da abincin ba. Ke ɗin kin fita daban a cikinsu. Husna ta yi shiru tana tunani, shin anya kuwa Ayan ba so yake yi ya yaudare ta ba? Ta ya kyakkyawan mutum kamar Ayan zai kalli 'yar talla ice yana son ta? Gaskiya da sake. Ayan ya katse mata tunaninta da cewar, ki je ki yi tunani, idan ba kya so na, ba wai dole zan miki ba. Sai Husna ta kalli Ayan cikin idanu sai ta ce da shi, haba Ayan, ka ji tsoron Allah, ni ɗin marainiya ce, ba ni da kowa sai Allah, sai tsohuwar kakata. Ta yaya kamar ka za ka ce kana so na? Anya kuwa ba yaudara ta za ka yi ba? Sai Ayan ya ce da ita, wallahi Allah shi ne shaidata, tsakani da Allah nake son ki, ina tausaya miki, ina so na baki rayuwa mai kyau da inganci, ki bar wannan rayuwar wahalan da kike yi. Na kusa na koma garinmu, domin aikin da na zo yi na kammala shi. So nake yi a ɗaura mana aure da ke a satin nan, idan na tashi tafiya sai na tafi da ke in dai kin amince. Husna ta yi shiru tana kallon idanun Ayan tana yin nazari. Tabbas kuwa ta ga zallar soyayyarta a idanun Ayan. Hakan ya sa ta amince mishi aka ɗaura masa aure. Ayan ya tafi da ita garinsu. A lokacin da suka shiga cikin gidansu Ayan, mahaifiyar Ayan, Haniya, tana zaune a kan kujera ta hakimce. Sai Ayan ya shigo da Husna, sai maman shi take cewa da shi, "Ah, maraba maraba, lale maraba da zuwanku. Ayan, kai ne a tafe?
Baka gaya mini yau za ka dawo ba. Sai dai kuma, ai ban yi da kai ka taho min da 'yar aiki daga Najeriya ba. Ya na ganka da 'yar aiki? Ka san fa duk tsufan nan nawa, ina so na riƙa motsa jikina, tunda ina da mai shara da wanke-wanke. Girki ne kawai, na fi so in riƙa girka abinci na da kaina. Sai Ayan ya ce da mahaifiyar shi, "Mama, wannan fa ba 'yar aiki ba ce ba, matata ce ta sunna, ina matuƙar ƙaunarta, hakan ya sa na auro ta." Sai mahaifiyar Ayan ta ɓata rai, sai ta ce da shi, "Cabɗijan, ka rasa wacce za ka auro min sai baƙar fata, baƙar fatar ma 'yan Najeriya? Wallahi ba zan karɓe ta ba, tun wuri ka tushe wannan auren, don wallahi ba zan karɓe ta a matsayin sarkata ba." Sai Ayan ya tsuguna yana roƙon mahaifiyar tashi, sai yake cewa da ita, "Don Allah don Annabi mama ki yi haƙuri, wallahi ina tsananin ƙaunar Husna, ina tausaya mata, ita ɗin marainiya ce." Mahaifiyar Ayan Haniya tana matuƙar ƙaunar Ayan saboda shi kaɗai ne ɗanta. Hakan ya sa da ta lura da tabbas Ayan yana matuƙar ƙaunar yarinyar, sai ta haƙura ta ƙyale ta ta zauna. Amma fa tun da ta karɓe ta a matsayin suruka ba ta taɓa barinta ta huta ba. Kullum da sassafe Husna za ta tashi ta fara share gidan nan. Duk girmansa, Haniya ta kori dukkanin ma'aikatanta. Kowane aiki Husna ce take yi mata shi. Kullum da sassafe, idan ma Husna bata farka ba, haka Haniya za ta ɗebo ruwa mai sanyi ta watsa mata. Haniya a girgice za ta tashi ta fara aikin share-share. Idan ta gama wannan sharar, ita ce za ta haɗa musu abin da za su karya. Bayan sun gama ta kwashe kayan ta wawwanke su, ta gyara kicin, sannan ta fara goge-goge da sauran aikace-aikace. Wata rana a yayin da Husna take kicin tana girka musu abincin dare, sai Haniya take cewa da ita, "Yawwa, dama ina so in gaya miki, duk masu yi mana wanki na sallame su, dama duk sati suke zuwa su wawwanke kayan da suka ɓaci. Na gaya musu na samu sabuwar mai wanki. Ku 'yan Najeriya kun riga kun saba da bauta. Ban ga dalilin da zai sa in bar masu wanki ana asarar kuɗi a banza ba. Saboda haka gobe ki haɗo dukkanin kayan Ayan da kayana, ki wanke su, sannan da zarar sun bushe ki goge su, kuma ba na son jiƙa-jiƙa." Husna ta ce da ita, "To shi kenan mama, Allah ya kai mu." Washe gari da wuri kuwa, Husna bayan ta gama gabaki ɗaya ayyukanta, ta ɗebo kayan wankin Ayan da kuma na mahaifiyarsa ta fara wankewa. A lokacin da Ayan ya dawo daga aiki, sai ya ga matarsa tana ta ɗirkar wanki, har ta shashshanya wasu. Sai yake cewa da ita, "Haba Husna, me haka? Wa ya sa ki wannan aikin? Muna da masu wanki fa. Ya za a yi kina matata ki riƙa wankin kaya?" A lokacin da Ayan yake ta wannan faɗin, sai ga mahaifiyar shi Haniya ta fito. Sai Haniya take cewa da shi, "Ni ce nan na sa ta, ko za ka hana ɗan na iya? Har wata matan Najeriya ce za ka wani ce ba za ta yi wanki ba? Su da komai sun saba su suke yi ma kansu? Ina ka ce min yarinyar talla take yi, talla bai fi wanki wahala ba?" Sai Ayan ya marairaice, ya san yadda yake yi mahaifiyar shi ta ji tausayinsa, sai ya ce da ita, "Don Allah don Annabi mama, ki yi haƙuri, ki bar yarinyar nan ta ɗan riƙa hutawa. Na yi wa kakarta alƙawarin na ɗau amana, zan riƙe ta tsakanina da Allah." Sai mahaifiyar shi ta kalle shi, sai ta ce da shi, "Kai wallahi tallahi baka isa ka hana yarinyar nan wanki ba. Kai bari ka ji, duk wani aiki ita za ta riƙa yi, ina laifi in ban sa ka ka sake ta ba." Babu yanda ya iya, haka ya haƙura ya ƙyale mahaifiyar shi, amma zuciyar shi cike da ƙunci, baƙin ciki da kuma tsantsar tausayin Husna. A lokacin da yake cin abincin dare, Husna tana zuba masa ruwa, sai yake cewa da ita, "Husna, idan ba za ki damu ba, zan so mu bar wannan garin, mu koma Najeriya da zama, saboda na ɗaukar wa kakakki alƙawari zan riƙe amana. Ba zai yiwu in kawo ki ki riƙa bautuwa ba, ko 'yar aikina ba zan bari ta riƙa wannan aikin ba ita kaɗai, ya yi mata yawa, bare ke da kike matsayin matata." Sai Husna ta kalle shi, sai ta ce da shi, "Kada ka damu Ayan, wata rana sai labari, ni na san wata rana mama za ta so ni, kuma duk wannan wahalar za ta wuce. Sam ba zai yiwu in bar ka ba, ba zai yiwu mu bar mama mu koma Najeriya da zama ba."
Saboda kai kaɗai ne ɗan da mama take gani ta yi farin ciki. A lokacin da Husna take yin wannan maganganun a kunnen Haniya ne, sai Haniya ta yi tsaki, sai take cewa, "Makirar banza, makirar wofi, za ma ki yi ki gama ni, wallahi sai kin raban min da ɗana ya auri fara irin shi." Sai ta yi wucewarta. Wata rana a yayin da Haniya take zaune a falo tana cin ayaba, sai ta riƙa jefar da ɓawon ayabar, domin ta san baiwar da zarar ta gama da aikin kicin za ta yi maza ta zo ta fara aikin gyaran falon kuma. A lokacin da ta gama jefar da wannan ɓawon ayabar, sai fitsari ya matse ta sosai. Sai ta tashi da sauri za ta shiga banɗaki, ai ko wannan ɓawon ayabar ya sule ta. Jin ta kake tik a ƙasa. A lokacin da suka je asibiti, sai aka tabbatar mata da ƙashin bayanta ya bugu, ba za ta iya motsawa ba, domin tsufa ya riga ya cin mata. Faɗuwar ta yi mata mummunan lahani. Bayan sun koma gida, sai Husna ta dage tuƙuru take ba wa Haniya cikakkiyar kulawa. Kullum ba ta bari Haniya ta makara gurin shan magani, abincinta a kan lokaci, sannan idan Haniya ta yi ƙazanta, nan da nan Husna take gyare ta ta tsaftace ta, ba ta taɓa barinta da ƙazanta ba. A hankali a hankali, sai Haniya ta fahimci tabbas ɗanta ya san me ya gani. Tabbas kuwa Husna tana da kyawun zuciya. Wani lokacin ba kyawun fata ko kyawun halitta ba, ba shi ne ba, kyawun hali ya fi kowane kyawu tasiri a rayuwa. Sai ta ji tana matuƙar ƙaunar Husna. Hakan ya sa ta nemi yafiyar Husna, sai take cewa da ita, "Ki yafe min ɗiyata, haƙiƙa na fahimce ki baibai. Na ɗauka kin asirce min ɗana ne kin aure shi, ganin shi fari ya auro ki kina baƙa, amma a yanzu na fahimci abin da Ayan ya gani a tattare da ke. Kina da kyawun hali, kina da tarbiyya, ba ki da son zuciya, ba ki da kwaɗayi. Saboda haka, ina neman afuwarki, ki yafe mini. Za mu zauna cikin farin ciki insha Allahu." Sai Husna ta yi murmushi, sai ta ce da ita, "Don Allah ki daina damun kanki mama, ke dai Allah ya baki lafiya. Wallahi duk abin da kika yi min a nan take nake yafe miki. Na yafe miki duk abin da kika yi min, wanda na sani da wanda ban sani ba. Allah ya yafe mana baki ɗaya." Haniya ta yi farin ciki sannan ta fara yin kuka. Bayan wasu 'yan kwanaki, Allah ya yi wa Haniya rasuwa. Husna da mijinta Ayan suka rayu cikin farin ciki da kuma jin daɗi. Husna ta haifi kyawawan 'ya'yanta guda uku. Wannan shi ne ƙarshen labarin, sannan kuma shi ne sakamakon mai haƙuri. Kada ku manta, ku yi subscribe, ku yi like, sannan ku yi mana share na wannan bidiyon. Na gode.